Assalamu alaikum friends, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan. Sunana Zulaika Abdulrazak. Shin kun san cewa ana iya kunu da rogo? Ku biyo ni ku ga yadda zan haɗa kunu da garin rogo.
Da farko za mu zuba ruwa cikin markaɗen gyaɗarmu mu dama shi kamar yadda kuka ga na yi, har sai madaran gyaɗar ya fito. Sai a tace. Bayan haka sai mu ɗaura gyaɗan a kan wuta. Baya ga haka zan yi amfani da lariya mai laushi wajen tankaɗe garin rogo na tare da garin dankali. Shi dankalin ana amfani da shi ne a matsayin sukari. Bayan na gama tankaɗewa zan ɗan ɗeba wannan garin in zuba ruwa kaɗan a kai kamar dai zan yi dambu. Daidai wannan lokacin kuma ruwan gyaɗanmu ya tafasa, zan zuba a ciki in ta juyawa. Yana da muhimmanci a riƙa juya shi lokaci-lokaci. Sa'annan zan ɗiba cokali ɗaya na garin rogon da dankalin, sai in zuba ruwa a kai in bar shi ya ɗan zauna zuwa lokacin da haɗin gyaɗanmu zai nuna. Yanzun da gyaɗanmu ya dahu, za mu juye ruwan kan garin rogon da muka jiƙa, sannan mu juye shi cikin gyaɗan har sai ya haɗe. Duk da cewa za a iya sha haka, yanzu za mu zuba kindirmonmu cikin kunun mu juya shi sai ya haɗe da kyau. Ya salam! Gaskiya ban san yadda zan kwatanta muku daɗin kunun nan ba. Sai kun jarraba kawai za ku fahimci abin da nake nufi. A sha ruwa lafiya.